Bismillahir Rahmanir Rahim. Huriya, kashi na 16. Iyami, lallai kin zama labari a gidan nan. Yaranki ma da yarda Allah sai sun zama su da babu duk ɗaya ne a gidan nan. Ta nufi bakin gadonta ta zauna tana ƙoƙarin sake yin wani kiran. Kairi ta shigo ɗaki ta zauna kusa da ita, ta kwanta a jikinta. Hajiya, yaushe Ruma za ta dawo ne? Hajiya ta yi saurin sa wayar aki ta aje a gefenta. Babu jimawa Kairi. Mahaifinki ne ce a bashi lokaci zai nemi ragi. Kuma kin ga ai ana neman ragi a komai. To Hajiya, da zai yarda da sai ya bada kuɗin ya karɓo Ruma. In ya so shi Hamad sai a bar shi sai an shirya. Dama ya fitini kowa a gidan nan. Ai kin san ba zai yarda ba. Kuma mutane ma sai su sa mana ido a ce saboda uwarsa ba ta gidan ne. Ƙara dai a karɓo su tare gaba ɗaya. Allah sarki Ruma, Allah dai ya tsare ta. Ya ma tsare ta insha Allah, ba za su mata komai ba. Ai yarinya ce, kuma kin ga ba ita kaɗai suka ɗauko ba. Ko dan ganin idon Hamad za su raga mata, tunda ɗan uwanta ne. Allah ya sa. Amin. Tashi ki je ku karya, ni wanka zan yi yanzu. Na karya ai. Ya yi kyau. Mama da Salma duk sun karya? Yayanki fa? Ban sani ba gaskiya. Je ki faɗa masa ya fito ya karya. Kaira ta tashi ta fice daga ɗakin. Sai da Hajiya Kaltuma ta tabbatar da ta rufe ƙofar ɗakin, sannan ta fi doyarta ta fara danne danne. Misalin 11 na safe, Baffa da Goggo suka dira a gidan. Baffa ya faka a haraba da ya saba fakawa duk lokacin da wani abu mai muhimmanci ya kawo shi gidan. Duk da kasancewar Iyamu bata gidan. Shi ya fara fita, sannan Goggo ta fito tana sanye da farin hijabinta. Ki fara shiga ki magana da Hajiya Kaltume, a sallamo mana Alhaji mai magana da shi. Ko kuma dai a mana iso ba? Goggo ta gyara masa, domin a ganinta ba bara ko roƙo suka zo gurinsa ba, da za a ce a sallamo musu shi. Baffa dai bai sake cewa komai ba, domin bai shirya musu da Goggo a yanzu ba. Ya san duk gyaran da zai mata ba za ta fahimta ba. Goggo ta ɗaga kai ta kalli ɓangaren Amma da kyau, sai ta jiranta ya ɓaci. Domin a yanzu ‘yarta ba ta cikin gidan, ba kamar da ba. Ta sauke ajiyar zuciya sannan ta fito ta nufi ɓangaren Hajiya Kaltume. Ba don zuwan ya zame musu dole ba, ba za su zo gidan ba. Musamman ma ita da Hajiya Kaltume har Hajiya Nafisa ba girmama ta suke ba. Hajiya Nafisa na musu kallon matalauta masu kwaɗayi. Hajiya Kaltuma kuma na musu kallon maciya amana waɗanda suka hana ta zaman lafiya da kwanciyar hankali. Abba ne mai girmama ta, idan ya je mata ko kuma ita ta zo, ya rasa inda zai ɗauke ta ya ɗora tsabar farin ciki da girmamawa. Ta murɗa ƙofar falon ta shiga da sallama, fuska ta ɗauke da damuwa da ta kasa ɓoyewa. Salma da Mama suka amsa mata, ba don sun ga fuskarta ba, domin su ma ba girman suke bata ba. Yasir ya aje kofin hannunsa da sauri, ya baro ɓangaren dining ɗin ya nufo ta, yana mata sannu da zuwa har da ɗan risinawa. Sannu Yasir, ya haƙurin lamarin nan. Alhamdulillah Gogo, bismillah zauna. Ya nufi kujerar da sauri ya ɗauke filas ɗin da suke kai, ya mata izini. Ya gidan, ina Ruƙayya? Lafiya ƙalau, Ruƙayya ta tafi makaranta tun safe. Ya Huriya da Amma? To, alhamdulillah. Hajiya Kaltuma na ciki, tare muke da malam ai. Oh, ya tsaya a waje? Eh, ai ba jimawa zami ba, magana kawai zami da mahaifinku. Oke, Salma shiga ki kira Hajiya, bari na tafi gurin Baffa. Salma ta motsa hanci ta miƙe tsaye, ba tare da ta gaishe da Gogo ba, ta nufi sama. Mama ko da ta kalli Gogo sau ɗaya ba ta sake juyowa ba balle har ta gaishe ta. Ba abin mamaki bane a gurin Gogo, domin sun saba yi mata haka, dan kishi suke taya uwarsu. Daga kiran Hajiya Gogo bata sako ba, balle Gogo ta san halin da ake ciki, haka ta zauna a gurin har kusan minti 20. Sannan Hajiya Kaltuma ta sako tana sanye da wata gizina fara da baki irin ta mutanen Nijar. An yi mata irin aikinsa a gaban riga da ya sako har gwiwa. Gogo ce yau a gidan namu? Ni ce, Halan Salma bata faɗa miki na zo ba Hajiya Kaltume. Ta faɗa min ba shi ne na sako ba? Ina ɗan abu ne shi yasa, Allah dai ya sa lafiya. Gogo ta taɓe baki tana girgiza kai. Ba lafiya ba kam, tunda kowa ya san abin da ya faru. Tare muke da malam muna son magana da Alhaji ne. Hajiya Kaltuma ta zauna tana yamutsa fuska irin na an takura musu ɗin nan, kamun ta fara magana da Izza. Oh, Allah sarki, ɗazu ma ai na ga baffan ya kira, Iyamu ma ta kira. Alhaji sai faɗa yake. Gogo ba a haka, ku ba ku san shirinsa ba, kuna son ku ɗaga masa hankali ne kawai. Shi ma fa ya damu da yaran nan, amma kuna nema ku ɗaga masa hankali. Gogo ta nuna Hajiya Kaltuma da yatsa. Ke Kaltume, kin sani ko ban haife ki ba, na yi ƙanwa da ke.
Don haka na cancanci girmama a gare ki ko don Iyami. Hajiya Kaltuma ta yi murmushin da ya fi kama da 'yar siririyar dariya. Wannan kuma ai da ne gogo, yanzu babu wannan alaƙar. Kuma da kike neman ɗaga mana hankali, ni ma fatawa 'yar tana can tare da Hamad aka sace su. Ko kuma ita ba mutum ba ce? Gogo ta miƙe tsaye. Ƙwarai kuwa mutum ce, shi yasa ai na ganki kin sha wanka kina ta fara'a da jin daɗi, an sace miki auta. Gashi nan ai ya nuna a fuskarki. Gogo, kada ki gaya min magana. To faɗuwa zan yi ne ta birgima? Ko kuma an faɗa miki ni ɗin kamar ‘yarki ce Iyami da bata yarda da ƙaddara ba? Ai ma dai da kunya wallahi, ku tako gidan nan da sunan ganin Alhaji. Shi bai neme ku ba, amma ku za ku neme shi. Abu dai kamar ba Fulani ba. Ba roƙonsa muka zo akan ya bamu wani abu ba, ba kuma zuwa muka akan ya maida Iyamu ba. Shi ne abin kunya. Mun zo ne saboda Hamad. Aikin san ko an rabu in dai akwai ‘'ya'ya kamar ba a rabu ba ne. Sai haƙuri Hajiya Kaltume. Iyamu dai ta zama murucin kan dutse, ta zama ƙadangaren bakin tulu, kuma ta zama ƙashin wuya, ba ta haɗuwa kuma ba a amayarwa. Mama ta jiyo tare da tasowa daga kan dining ɗin za ta faɗa gogo magana. Hajiya Kaltuma ta yi saurin ɗaga mata hannu. Babu ruwanki mama, je ki ci gaba da cin abincinki. Allah dai baya bacci. Zaluncin da kuka min sai ya saka min, macuta kawai masu abin kunya. Hankali kwance gogo ta ce ba mu da abin kunya. Da muna da abin kunya, mijinki ba zai lallaɓa ya nemi haɗa iri da mu ba. Kuma alhamdulillah, ko yanzu kasuwa ta watse ɗan koli mai rabo ya ci riba. Tun daga ‘'ya'yana Allah ya raya su, ya saka musu albarka. Gogo na kaiwa nan ta kaɓe hijabinta ta fice daga falon ta bar Hajiya Kaltuma da ciwon rai. Ko da gogo ta iso gurin, Baffa na ta masifa, Yasir na bashi haƙuri. Baffa ka yi haƙuri, wataƙila ransa ne a ɓace. Idan ransa ne a ɓace bai san waye ni ba, da zai faɗa min maganar banza? Gogo ta dubi Yasir ta dubi Baffa. Yasir ya shiga ya kira min Alhaji Haruna, da kyar mutumin nan ya fito. Kuma abin da yake faɗa min, shi bai da miliyan 200 da zai bada yanzu. Kuma ina damunsa da kira, ban san damuwarsa ba? Ai ba Hamad kaɗai aka ɗauke ba, har da ‘yarsa. Amma mun ɗaga masa hankali kamar Hamad ne kaɗai ɗa. Amma in muna da kuɗin mu mu ba su mu karɓo Hamad. Har da rubuta min namban mutanen, wai shi ba zai bada kuɗi ba, polis sun ce za su karɓo su. Allah ya kyauta. Tunda ya baka namban mu tafi malam. Yasir ya nufi gogo cikin rashin jin daɗin abin da ya faru yana bata haƙuri. Gogo don Allah ku yi haƙuri. Wataƙila damuwa ce ta yi wa Abba yawa. Don Allah ku yi haƙuri, ba halinsa ba ne wallahi. Kar ka dami Yasir, ba komai. Gogo ta faɗi sannan ta buɗe motar ta shiga. Baffa ya ja mota sai masifa yake, domin yau Alhaji Haruna ya masa abin da bai taɓa masa ba. Har yana cewa mu je mu biya kuɗin? Gani yake kamar ba za mu iya biya ba? Har yaushe za a ɓata lokaci gurin jiran abin da baka san faruwarsa ba? Ko bayan haka, ni ba na je akan ya bada kuɗi ba ne. Na je ne mai magana ta fahimta da shi. Na ji halin da ake ciki. Amma mutumin nan ko kallo na baya sanyi. Sai faɗa yake kamar shi ne ubana, ni ne ɗansa. Na faɗa masa ni ba zan ɗauki wannan rainin wayan ba. Kuma ni da gidansa har abada. Wato saboda ya saki Iyami, shi yasa yanzu baya ganin kimar mu ko? Allah kaɗai ya san abin da yake nan malam. Allah dai ya isar wa Iyamu da yaranta. Allah ya saka mata da gaggawa. Gogo tana addu'a tana kuka. Dama idan ranta ya ɓaci ba ta da wuyar kuka. Gaba ɗaya an juya kan Alhaji Haruna. Kuma ko rantsuwa ne ba zan yi kafara ba. Ba zai wuce Kaltuma ba. Domin ba ta haɗa hanya da imani ba. Kai ko gurin da ya bi ma ya wuce ba ta bi ba. Amma ta share hawayenta bayan ta gama sauraron gogo da ke ta faɗa tana gaya mata abin da ya faru. Ni yanzu ba ta Kaltuma nake ba ko Alhaji. Ta ɗana nake. Burina na ga ya fito. Kuma tun da har ya kai ga furta cewa ba zai bada kuɗin ba, ni zan bayar. Alabashi sai ya bada na Ruma. Ko ɗaukar yaron nan da aka yi bana raba ɗayan biyu, Kaltuma ce ta sa aka sace shi. Yadda na ga ta sha ado ta sako hankalinta kwance, har tana neman faɗa min magana, ai ya isa ya tabbatar da cewa da sa hannunta aka sace yaron nan. Ta san yadda tana cikin kwanciyar hankali, shi yasa hakan bai ɗaga mata hankali ba. Kuma yanzu na ƙara tabbatar da ita ce ta aiko mama gidan nan, saboda ta raba ki da abin da kika mallaka. Ni dai da zaki yarda da shawarata, da kin saurara, kar ki kira su ki ƙyale su. Ki ƙyale su da yaron ki gani. Shin za a karɓo Ruma ba a karɓo Hamad ba? Amma ta ɗaga kai ta kalli Huriya da ke zaune a waje tana cin indomin da Gogo ta dafa mata kamun ta fita. Gogo, shin idan wani ya yi garkuwa da ni, ya ce sai an bashi kuɗi alhalin kina da hanyar da zaki bi ki bada kuɗin nan, ba za ki bada ba? Ko kuma za ki tsaya jira sai ranar da wani ya bada? Zan bada mana. To ki saka ni a matsayinki. Ni ma fa uwa ce. Tun daga lokacin da na baro gidan uban yaran nan, Kullum da irin tunanin da nake kwana a raina. Balle kuma yanzu da yaron nan yake hannun wasu mutane da ba mutanen kirki ba, marasa tsoron Allah. Duk abin da nake da shi a duniyar nan bai kai ran Hamad ba Gwaggo. Ko rayuwata suka ce suna so na ba su sannan su sako Hamad, wallahi zan ba su. Tana magana hawaye masu zafi na sako mata. Ita kaɗai take jin abin da kowace uwa take ji idan ɗanta ya shiga mugun hannu. Kana ina ɗana? Ka ci abinci? Baka ci ba? Wani irin abinci suke baka? Ina kake kwanciya? Suna azabtar da kai ko ba sa yi? Ka yi marmarin gida? Amma ta girgiza kai tana ƙara jin ba za ta iya jure har lokacin da Abba zai ga dama ya biya kuɗin ba. Haka kuwa aka yi. Baffa ma ya bata goyon baya domin ransa ya ɓaci sosai akan abin da Alhaji Haruna ya masa. Amma da kanta ta kira lambar da aka bata, amma sai suka ji layin a kashe. Sai dai mai nema baya fitar da rai. Haka suka jajirce suna kiran layin kullum ba dare ba rana, har suka yi sa'a a rana ta uku kiran ya shiga da misalin ƙarfe 11 na dare. Abin da baka saba ba, zuciyar Amma ta hau zullu, tsoro ya kama ta kamar suna gabanta. Duk ƙoƙarin da Baffa ya na a bashi Hamad su magana da shi, sai mutanen suka ƙi. Baffa ya tambayi ina za a kai musu kuɗin, suka faɗi gurin da za a kai musu. Can wani ƙasar gumin daji da ke tsakanin Mafara da Gusau. Bayan sun gama wayar Baffa ya ce Allah ya sa dai yaron nan yana raye. Na ga duk ƙoƙarin da muka yi, amma sun ƙi yarda su ba mu shi mai magana. Amma ta girgiza kai. Yana nan a raye Baffa, yana raye insha Allah. Yanzu waye zai shiga wannan guri ya kai kuɗi mai yawa haka? Shi ma ai sai su riƙe shi kamar yadda suka yi wa ƙanan Hajiya Kaltuma. Ni dai da zaki haƙura mu ga abin da hukuma za su yi, ko kuma idan za a je a kai musu kuɗin, a je tare da polis. Baffa ya kalli Gwaggo da ke magana, ya ce baki ji sun sake jaddada mana ba? Kar mu kuskura mu saka polis a ciki? Kuɗi kuma zan iya zuwa na kai, in dai za su sako yaron nan hankalin kowa ya kwanta, zan aikata haka. Kawai ku yi ta mana addu'a. Cikin yanayin damuwa, Gwaggo ta sauke ajiyar zuciya. Duk wanda yake da hannu a lamarin nan Allah ya wulaƙanta shi, ya tona asirinsa. Amin, Baffa ya amsa. Gidan da Abba ya bata lokacin da zai sake ta aka fara sawa a kasuwa. Domin filayen da ta mallaka guda biyu a gidan Abba, ta san idan ta saka su a kasuwa, ba lalle ne a yi saurin siya ba, kamar gidan da yake a gyare. Duk da haka kuma sai da aka sayar da shi a nakashe, gidan da zai yi miliyan 45 zuwa 50, aka sayar da shi miliyan 35. Ta haɗa da kuɗin da Abba ya bata da ɗan abin da take da shi, ciki har da sarƙar gwal ɗinta da Abba ya siya wa Huriya. Duk ta siyar, ta haɗa kuɗin ta ba Baffa. Ranar da za a je a kai kuɗin babu yadda Gwaggo bata so a saka polis ba, amma Amma ta ƙi yadda, gani take idan aka yi hakan, an ɓata lokaci kuma za su iya kashe mata ɗa kamar yadda suka yi ikirari. Gwaggo kuma na ta ganin wautar Baffa da Amma. Ta ya za a ɗauki kuɗi mai yawa haka a shiga daji a kai wa ɓarayi ba tare da sanin jami'an tsaro ba? Abu dai kamar a shirin fim? Cikin ƙarfin hali da yadda da ƙadara, Baffa ya shiga dajin tare da wani ɗan uwansa. Bayan ya yi addu'o'in da bai san adadinsu ba, Gwaggo, Amma da Ruƙayya da duk wani ɗan uwa suka raka shi da addu'a. Ɗan uwan ya tsaya daga waje, shi kuma ya shiga ciki ya kai kuɗin. Ya aje a gurin da suka buƙata. Har ya kai ya fito babu abin da ya same shi. A lokacin da ya fito ya kira gida ya faɗa musu ya fito, sai kowa ya ta hamdala ana jin sanyi. Kama hankali ya karkata gurin ganin kiransu ko saƙon inda za su ce a je a ɗauki Hamad, amma shiru. Daga bisani suka bi sawun kira da lambar da suka kira da ita ta ƙarshe, don kullum a canza namba suke idan za su kira. Amma haka aka kwashe kwana 2 babu kira daga gare su, kuma babu wani saƙo, kuma idan aka kira wayar ba ta shiga. Hankalin Amma ya ƙara tashi, ta kai ba ta iya cin komai. Rashin lafiya ta taso mata sai da aka kwantar da ita a asibiti. Kowa ya zaton haihuwa ce, duba da tsohon cikin da ke jikinta. Sai dai likitocin sun tabbatar musu ba haihuwa ba ce, hawan jini ne. Har suka so riƙe ta saboda jinin nata da ya hau sosai. Kuma ba ta iya cin komai, sai dai ruwan da suke saka mata ne ke taimaka mata ta ɓangaren kuzari. Sai dai yadda ta nuna ba ta son zama asibitin da kuma roƙon da aka yi ta musu, sannan suka yi da suka sallame ta bayan sun faɗa musu cewa a riƙa ƙoƙarin kwantar mata da hankali. Idan ba haka ba kuma, in ta zo haihuwa za ta iya samun matsala ta kasa haihuwa da kanta, ko ma a rasa ɗan, ko kuma ita a rasa ta baki ɗaya. Duk a zaman nan da ta yi asibiti, Abba bai zo ya duba ta ba, kuma ko so ɗaya bai ɗaga waya ya kira ya ji a jikinta ba. Hajiya Binta ko kwana ne kawai bata taɓa yi a asibitin ba, amma kullum can take yi ne. Babu yadda bata yi da Abba ya zo ya duba tsohuwar matarsa ba, ba don Huriya da Hamad kaɗai ba, ko don cikinsa da take ɗauke da shi. Amma ya kasa zuwa, bayan bai saba mata musu ko jayayya mai tsauri haka ba.
Yaran Kaltuma ma ba mai mata fatan tashi, sai na mutuwa. Yasir ne kaɗai ya ta zirga-zirga a asibitin gurin duba ta, da kuma biyan duk wani bil na magani ko na gado. Namura ma ta je ta duba ta sau ɗaya tare da wata nebo ɗinsu, ƙawar Huriya, da suke shiri da ita. Shi ma a sace, domin idan momi ta sani sai ta karya ƙafafuwanta. Hankalin Huriya ya tashi sosai, ta fara nata zazzaɓin a tsaitsaye. Sai tunanin ya haɗe mata biyu, tana ganin kamar za ta rasa mahaifiyarta ta kuma rasa ɗan uwanta ne a lokaci ɗaya. Washe garin ranar da aka sallamo Amma asibiti bayan ta shafa kwana 5 a asibitin. Yasir ya zo gidan ya sake duba ta, yake musu albishir da cewar Abba zai ba da kuɗin a yau. Sun ce a yau ɗin nan za su faɗi gurin da za a je a ɗauki Hammad da Ruma. Kai, mutanen nan ba su da imani ko kaɗan. Yanzu bayan kuɗin da suka karɓa a gurinmu kuma za su sake karɓa? Cewar Gogo tana ta juya zancen. Wallahi kuwa, ni da kun yi shawara da ni ma ai ba za ku ba da wannan kuɗin ba. Komai dai ta kama dama na san dole ai Abba zai biya kuɗin. Rukayya ta kalli Yasir tana masa alamar ya shiru da ido. Ka san jiya muka da daga asibiti. Idan kuna nana ta zancen nan sai ku sa ranta ya ɓaci. Amma ta kalle ta tana murmushi. Rukayya kenan. Raina ba zai ɓaci ba dan na ba da kuɗin. Ni dai burina su damun da ɗana. Insha Allah zai dawo, in dai ba su yaudare mu ba, to zai dawo yau ɗin nan tare da Ruma. Hinda ta kalli Yasir da ke magana ta yi masa tambaya. Waye zai je kai kuɗin? Rilwani ne zai kai, ya ce zai iya zuwa, don gurin da suka faɗa hanyar garinsu ce, yana yawan bi ta gurin. Waye haka? Ɗan uwanku ne? Eh, ta ɓangaren hajiyata ne, a cikin ƙannanta ne. Allah sarki, Allah ya sa su cika alƙawari. Amin. Daga haka babu wanda ya sake wata magana a falon, har Yasir ya miƙe masa sallama ya fice. Yadda ta kalli Rukayya ta ce je ki raka shi mana. Anti Hindu, ban saba yi masa rakiya ba. To ki fara daga yau, je ki raka shi mana. Daga can ba sai ki jiyo mana wani labarin ba? Ta tashi ta bi bayansa ba da ranta ya so ba, sai dan ba za ta iya masa ƙawar yayarta ba. Ko da ta fita yana tsaye a bakin ƙofar tsakar gidan yana jiranta, kamar ya san za ta fito. Suna haɗa ido sai ya murmushi, ya juya ya ci gaba da tafiyarsa. Ita kuma ta bi bayansa har gurin mota. Ta tsaya yana juyawa kunya duk ta rufe ta. Ke lafiya kike? Lafiya ƙalau, sai an jima. Ta juya da sauri ta bar shi tsaye, ya bi ta da kallon mamaki. Kafin murmushi ya baibaye fuskarsa. Misalin ƙarfe 4 na yamma, Yasir ya kira wayar Amma, ya yi mata bishara da cewar an kai kuɗin, kuma sun faɗi gurin da za a je a ɗauko su Hammad da Ruma. Yanzu haka suna hanyar ɗauko su tare da ƙannan Abba, Alhaji Sa'idu, sai kuma Kawu Garba, wani ɗan uwan Hajiya Kaltume, da kuma Yasir ɗin, duk a mota ɗaya. Alhamdulillah. Amma ta faɗi tana sauke wayar. Jikinta ya hau tsuma, daɗi da farin ciki ya dabaibaye zuciyarta. Ɗan zazzaɓin da take ji sama-sama da rashin kuzari duk sai ta neme su ta rasa. Huriya ta miƙe tsaye da sauri tana murna. Amma zan hau NAPEP na tafi gidan yanzu, ina son Hamad ya dawo ina nan. Ani ma ba zan iya jira a nan ba, kira Gogo na faɗa mata. Huriya ta fita daga ɗakin da sauri ta kira Gogo. A nan murna ta kaure, Gogo sai hamdala take. Ta waya Gogo ta faɗa Baffa halin da ake ciki, sannan ta ɗauki famishin ɗin fita tare da Iyami. Sanin yadda ɗa da uwa suke, ya sa Baffa ya amince masa su tafi. Ba don wannan babban dalili ba, ba zai taɓa yarda da ɗayansa ya sake taka gidan ba. Domin bai manta cin mutunci da kuma wulaƙancin da Abba ya musu ba. Gogo da kanta ta fita maƙota ta samo direban da zai tuƙa motar Ama, don ba za ta iya tuƙa motar yanzu ba, ita kuma ba iya ta ba. Haka ma Ruƙayya, balle kuma Huriya da bata gama girma ba. Gogo da Amma suka shiga baya, Huriya ta shiga gaba, haka bar Ruƙayya tsaron gida. Ba su isa gidan ba sai da suka biya suka ɗauko Hindu, domin ɗazun kamun ta bar gidan ta faɗa Amma idan aka ɗauko Hamad a faɗa mata. Alhamdulillah, Allah ya kama mana su lafiya. Shi ne abin da Gogo da Hindu suke faɗi. Direban da ya ɗauko su kuma yana ƙara ba su labarin yadda aka sace wani, shi ma suka karɓi kuɗi mai yawa. Ƙasar ce ta lalace, Allah dai ya kawo mana sauƙi. Amma ta amsa addu'a da Hindu ta yi da amin. Dama bata ce wa kowa komai ba, sai murmushi da take tana ɗaukin arba da ɗanta. Sai da ta isa gidan, sai kuma ta soma tambayar kanta me yasa ta zo. Wani baƙin ciki ya rufe ta, ta kasa shiga ɓangarenta da babu komai. Ta tsaya, kuma ta ƙi yarda ta shiga ɓangaren Hajiya Kaltume. Daga ita har Gogo a harabar gidan da direba ya faka motarsa, a nan suka tsaya suna jiran isowar su Hamad. Allah sarki Amma, yo ai dole ta zabura, tsakanin ɗa da mahaifi fa. Sai dai abin tambayar ana.
Anya kuwa Hamad zai dawo? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.